Daga cikin abin da malamai ke tsawatarwa a kai, wadda ita ce mas'ala ta gaba ta 13 a nan, shine sunna ne rera kiran sallah da murya mai daɗi, amma biɗa ce kuma yin wannan kiran sallan ya zama kamar waƙa. An ce a rera, amma kar a fitar da shi daga tsari irin na yadda ake rera abu mai daɗi irin na tsarin addini. Kowa ya san yadda ake rera Alƙur'ani daban yake da yadda ake rera waƙa, haka ne? To shi ma ana rera kiran sallah, amma ba rerawa irin yadda zai zama kiran sallan yayi kama da waƙa ba. Wannan shine abin da malamai ke cewa at-tamtid. Yana ɗaya daga cikin bid'o'i da aka kirkiro akan kiran sallah, wanda yawanci Larabawa su suka fi yawan yin wannan. An fahimta? Akan ka je kana irin wancan, gara ma wanda zai yi kiran sallah da Hausa, ka je na kiran sallah kamar yana magana Allahu akbar, Allahu akbar. To gara ma wannan akan wanda shi kuma ya zo garin rerawar har kuma ya fitar da ita daga ma'anar kiran sallah. An fahimta? Amma dai ana so mutum ya zama zai yi amfani da sauti mai daɗi, ya yi kiran sallah ta yadda mutane za su ji sha'awar sallar sakamakon sautinsa da suka ji, kuma su ji cewa da gaske abu ne mai muhimmanci a addini ake rerawa, ta yadda zai jawo hankalinsu su samu nutsuwa idan suka ji ana yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya mafarkin ya kawo amsar, ba shi aka nada ba, ba don komai ba sai don Bilal ya fi shi daɗin murya. Sai ce fa innahu an da sautan minka, ya fi ka daɗin murya, don haka shi zaka bawa, shi zai riƙe wannan matsayin. Don haka ana so lallai a yi kiran sallah da murya mai daɗi, amma kuma ba a fitar da shi daga tsarin yadda yake ba. An fahimta ko? Shi yasa Ibnu Hazm al-Andalusi yake cewa a cikin Al-Muhalla, yake cewa wato wani daga cikin almajiran Abdullahi bin Umar ya gan shi a wajen Safa da Marwa a wajen umra, yana tare da jama'a. Sai wani mutum ya kira sallah. Abdullahi bin Umar yana jin shi. Da ya gama sai ya zo ya same shi yana Safa da Marwa, sai ya ce da shi, sai ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, inni la uhibbuka fillah. Ya ce, ya sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina ƙaunar ka saboda Allah. Abdullahi bin Umar ya ce masa, lakinni ubghiduka fillah. Ya ce, amma ni kuma ba na son ka saboda Allah, ina ƙin ka saboda Allah fiye da yadda kai kake so na saboda Allah. Ubghiduka fillah. Sai mutanensa suka ji, suka ga maganar ta ɗanyi, mutanen da suke tare da Abdullahi bin Umar, ya mutum zai ce yana son ka saboda Allah, kai kuma ka je kana ƙinsa saboda Allah? Sai Abdullahi bin Umar ya ce, innahu yughanni fi innahu yataghanna fi adhanihi wa ya'khudhu anhu ajra. Abin da yasa nake ƙinsa saboda Allah shine waƙa yake yi da kiran sallansa, kuma wannan waƙar sai yana yi ana biyan salada akan wannan kiran sallan, don kawai mutane su more yasa yake kiran sallah, ba saboda Allah ba. Don haka ba na son sa saboda Allah. An fahimta? Al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya rawaito mu'allakan cewa wato Umar ibn Abdul Aziz da ya naɗa ladan a babban masallaci, sai ce da shi, addin adhanan samhan, ka kira mana sallah kiran sallah kawai, kar ka mana waƙa, kar ka mana yanga, wa illa fa'tazilna. In ba za ka iya kiran sallah kawai kowa ya gane kiran sallah kake yi ba, to ka sauka akan kujerar nan. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Ibnu Hajar al-Asqalani a wajen nan yake cewa saboda ɗaya daga cikin manufofin kiran sallah shine idan ka ji ya sa ka khushu'i, ya sa ka ji tsoron Allah, ya sa ka tuna Allah. In ka ji an ce la ilaha illallah, ka tuna girman Allah. Amma wanda zai yi ta waƙe-waƙe ya juya abin, sai ka ji ka manta da maganar Allah, yanzu daɗin murya kawai kake la'akari da shi. Ina fata ana fahimta. Don haka waƙa, kiran sallan da ya zama kamar waƙa, ya fitar daga shi daga haddin da zaka ji daɗi ya sa ka tuna Allah, sai dai ya sa ka ji daɗi ka tuna daɗin waƙar. To da karatun Alƙur'ani da kiran sallah a irin wannan duka ya fita daga haddin abin da Allah yake so, ya koma abin da Allah baya so. An fahimta da kyau?
Shi yasa Sheikh Abdullah Ibn Jibrin wajen sharhin wannan hadisi yake cewa at-tatrib wa talhin huwa tarqiq wa tardidu sauti wa taqti'uhu hatta inna ba'dahum li shiddati talhinihi wa tatribihi yusbihu ka'annahu yughanni. Kaji mutum yana kiran sallah sai ka kasa bambanta tsakanin wannan da mawaki ko mawaƙiya, in yana waƙa shi kuma ya zai iri ɗaya ne. Allah ya kyauta. To Allah ya sa mu gane wannan. Fa'ida ta gaba ita ce bai halatta ba a cikin kiran sallah a ƙara wani abu daga cikin lafuzan nan da manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya yarda da su. Duk lafazin da ka ƙara a kiran sallah bayan waɗannan guda 18 a guda 19 ko guda 17 ɗin da suka tabbata, to wannan kiran sallah wato bai inganta ba kuma bai halatta ba. Ɗaya daga cikin wannan shine mutum ya zo zai kira sallah sai ya tsaya sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah. Wannan haram, wannan biɗa ce. Ana fahimta? Ballantana wanda zai gama ce sadaqallahu alazim ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Iya wannan lafazin kaɗai shi zaka yi in ka zo kiran sallah. Ana fahimta? Malamai suka ce wannan yana daga cikin muhdathatul umur, bidi'o'i ƙararru a cikin addini. Kai ba a tsaya a nan ba ma, waɗansu daga cikin malaman malikiya ciki har da shi Imamu Malik ibn Anas da almajiransa, tare da kuma waɗansu cikin malaman mazhabar Abu Hanifa, suna gani daidai da gyaran murya bai halatta ba ladan ya yi idan dai ba lalura ce ta jawo gyaran muryan ba. Irin gyaran muryan nan da daidai lokacin da mutum zai fara kiran sallah sai a ji shi yana sai ya saba da haka, sai ya zama kullum al'adarsa sai an ji yayi wannan. To wannan ma suka ce biɗa ne, in ji Imamu Malik. Ana fahimta? Shi yasa Ibnul Hamam a cikin Fathul Qadir ya ce wa yukrahu tanahnuhu inda al-adhan wal iqama li'annahu biɗa. Yace makaruhi ne idan mutum ya zo zai kira sallah sai a ja ko in zai fara tada iqama sai ya zama wannan al'ada ce, ba wai gyaran muryar ne ya zo masa a lokacin ba, al'ada ce mai da ita wannan. Yace a lokacin kiran sallah da iqama yin haka biɗa ne. Ai littafi na karanta ko? Wani zai ce yan komi biɗa, eh gashi ba ni na faɗa ba. To al-Imamu Malik kamma Imamu Daril Hijra, al-Imamu Shatibi a cikin Kitabul I'tisam yake ba da labari dangane da yadda malamai suke ɗaukan menene biɗa. Yace Imamu Malik babban misali ne akan wannan.